Da kuma kama hip hop, shirin na waƙar Hausa hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, hip hop wanda mu kamo hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar ciki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Da za ku so ku ganda tun da babu jagrin, mu arewa za mu dinga ba ku
A to masu kallo, cikin a wani sabon shirin namu kenan da ya watan na Hip Hop, inda muke cikin garin a Yobe, cikin Damaturu. Kamar da dama kun jima kuna ta surutu cewa Nomis G bai zo garin ku ba, bai zo Maiduguri, bai zo Yobe, to yau dai ga Nomis G a cikin garin Yobe, inda za mu je mu tattauna da duk. Kuma a cikin wannan shirin namu ne yau za ku ga abubuwan da suke wakana, abin da suka faru a tun lokacin da aka samu rashin kwanciyar hankali, tashin hankali nan na a Boko Haram. To amma yanzu akwai waɗansu ma daga ciki, ko mu ce wani daga cikinsu wanda shi ma ya samu matsala, wanda ake tunanin ma cewa shi kansa ya rasa ransa, ashe kuma cikin ikon Ubangiji yana nan da ransa. Gashi yanzu har matsayi an samu wani dama da dai a cikin wannan shirin za ku gan shi. Sannan kuma za mu je mu ga su wane ne sukan su YEF din da suke da wannan entertainment record din a cikin garin a Damaturu cikin Yobe. Sannan kuma za ku ji daga bakin su akan abubuwan da suka faru kuma da ci gaban da suka samu da kuma kwanciyar hankalin da aka samu a cikin garin Yobe. Sana Amina Umar aka Nomis G, aka da House Rapper, aka da House Hip Hop Ambassador, aka kai kai kai.
Every day, all I want is the money and fame, money and fame. See ball in the game, ball in the game. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the we top in the game, top in the game.
At the bull and it's 10 kilos to pedestal.
Yo, what up, what up? It's your boy Kings, aka YFK, aka Mr. MMS. And I'm chilling with Nomis G. Ku ci gaba da kallon shirin H Hip Hop on Arewa 24. Don't touch that dial. Bless.
I'm on the road and it's 10 kilometers to pedestal. Yeah, with this pillow to rest a few minutes, a few minutes to blow.
Da kuma kama hip hop, shirin na waƙar Hausa.
So masu kallon, muna tare da ku cikin wani sabon shirin namu kenan, inda muke cikin garin Yobe, kuma muke tare da ainihin shi kansa CEO din watan na wannan YEF Entertainment, inda muka zo mu daga su ma kansu me suke da shi. Kuma dan dama akwai waɗanda su kansu nan hargitsin Boko Haram din ya shafi waɗansu daga cikin mutanenka da sauransu. Amma zan so yanzu masu kallo san wane ne shi kansa Mr. AD din.
Assalamu alaikum. Sunana Adam K. Muhammad, kuma ni ne CEO na YEF Records, Yobe Entertainment Forum kenan. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To yanzu shi Adams, watan wane? Adams?
Adam K. Muhammad.
Adam K. Muhammad ko?
Ana kira na da AD.
Eh, Mr. A, ni kai na Mr. A din kawai nake zuwa da shi kawai ko da yaushe, ba na tan cewa lalle in bin san wani ne. To yanzu dai kaga nan muna tare da artist ɗinka ɗan dama daga cikin waɗansu kaɗan ne ma daga cikin nan, ko ba ka ba?
Yo, what up? We start the beat. Haka ne, haka ne.
Yau akwai nan, ya sunan ka ma?
Sunana Ahmad.
Ok, Ahmad ko?
Ahmad.
Ok, to kai kuma fa? Eh, Mr. Chizo Virus, watan kai in ka ciza kawai za a samu virus kenan. Kai zombie ne kenan? Ah, to ana ji sunan ka Chizo Virus. Sai kuma wannan fa?
Sunana Amir.
Ok, Amir ko? To nan na gefe na kuma akwai Ok, Moscow.
Moscow. Moscow.
Ok, Moscow, kai dan Moscow ne?
Ba wancan din ba.
Amma sanyi ne yasa ka makala kanka sunan Moscow ko kuma kana jin sanyi ne?
Duk suna haka ne, yawwa, yawwa, haka ne. Ba ina jin sanyi ba.
Ok,
Yawa, ni kawai as in irin ni cool guy ne lokacin da ina secondary school ina. So shine sai abokan irin sai a ce a to in sanyi ne ya kai Moscow ne, ka gane ai. To haka sai sunan to sai sunan ta wuce, sai sunan kawai.
Eh, in sanyin ne ya kai Moscow, to a nan kenan aka samu Moscow kenan. To kai kuma fa sunan ka, abokina?
Eh, yauwa.
DJ Samix.
Ok, DJ Sams, kai DJ ne masu irin kibu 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 ko a masu haɗa kiɗan ne tukuna cikin studio?
Eh, eh, duka dai, duka ina yi.
Ok, duk gabaki ɗaya kana yi kenan ko?
Eh,
To yanzu tunda dai muna tare da ku dai Mr. AD, dan kai ne zan so in ji ma tukuna ka dan ba mu cikakken bayanin tukuna ita kanta menene YEFM da sauransu.
Wato ita YEF mun yi creating wannan forum namu ɗin ne saboda a cikin YEF ɗin abu da dama muke yi under wannan entertainment ɗin. So akwai department na record label na music, akwai department na comedians, akwai department na 'yan dramas da haka da sauransu.
Gaskiya ne. Eh. Eh, duk kuna yi.
Yawa, duk muna yi.
Watan duk kowanne akwai lokacinsa da in za a fita location kenan, wancan za su je su recording kaza ko to yanzu irin wannan comedy ku ne kuke tsara musu ko a'a su comedians ne suke tsarawa kansu?
Exactly. Eh, already da mun kafin ma mu yi creating wannan mun yi organizing wani competition wanda muka yi choosing artist namu da kuma wasu members namu ɗin. So dole sai mun ga cewa kana da kyau a wani fannin ka.
Gaskiya ne. Eh, eh, sannan za a ɗauko ka, sannan sai a zo a baka.
Kaman exactly.
To su kuma su mawaƙan fa, su ma waɗanda suka ci competition ɗin nan su ne kaɗai a cikin nan gabaki ɗaya kenan ko?
Ƙwarai da gaske.
Wanda kuka signing ɗin su kenan a nan.
Ƙwarai da gaske.
To su ma kansu Mr. AD kana kula da su ne, akwai waɗansu abubuwa ka san signing fa, ka san kamar mu a Najeriya ka zan ci ai wani sun yi signing ko kuma a arewacin Najeriya zan ci har yau waɗansu ba su gane ma menene signing ba. In an yi signing ɗin artist fa, to record label shi ke da nauyin da zai iya ɗauka na waɗansu abubuwa na shi artist ɗin nasa, da wankansa, ka gane, da waƙar da zai je cikin studio da videos ɗinsa, duk kai ne zaka je ka ɗauka. To yanzu a nan wannan record ɗin na YEF abin da suke kenan.
Ƙwarai da gaske, muna yi fiye da wannan ma saboda muna kula da artist namu fiye da yadda ba ka tsammani.
Hatta rashin lafiya in wani abu ya zo da sauransu duk za a za ku iya yi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, muna rashin lafiya, duk wasu matsalolinsu na makaranta wanda bai fi ƙarfinmu ba muna taimaka musu sosai ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To
Top in the game now.
Alright, up, baby, let me rap. Kaɗan kaɗan baba yanzu muka ba su gap. Go check the map. Ina ƴan tusa, maza ku gusa. Basu da fem yanzu mun musu kusa. Ina suke sun ware girman hip hop kaɗan rage kuɗi kawai zuba suke.
yanzu abin da za mu je kai kafin in zo wajen ka Ahmad, saboda kai kana da wani babban jawabi, zan ce wani motsi wanda zan so dama mu dan tattauna kansa, amma ga cizo nan, cizo virus, cizo virus ko?
Zobaro.
Eh, ai na ga alama ma kai a hakan ma in ban yi hankali ba ma za ka matsa mun cizon. Eh, ka gane da ni ma sai na ɗauki virus ɗin kenan.
Eh, sosai.
To cizo virus yanzu akwai waɗansu waƙoƙi da kai ne da videos ɗinsu?
Eh, gaskiya akwai waƙoƙin da muka yi videos nasu ma da ɗan dama, saboda zan iya ce ma sun kai biyu zuwa uku haka.
Eh. To amma wani waƙa ka fara bidiyon ta?
Waƙan da muka fara bidiyon ta shine VIP.
Okay, BIP.
Mm, wanda director MSK ya zo mana directing ɗin video.
Eh. Ya zo yi direct ɗin bidiyon da sauransu ko? To BIP me ake nufi?
Mm,
Very important person?
very important person.
Eh, to shi kawai waƙa kanta kenan kuka fara yi.
Mm, shine.
To sannan a da kuka yi wannan waƙan yanzu waƙoƙi ne, album ne za ku yi a cikin click ɗin ko a'a kowa waƙoƙin shi daban ne?
Eh to muna cire ma record label ɗin namu album, sannan kuma kowa ma ya fara zuwa yana individual individual nashi.
Okay, individual. Amir kuma fa?
Eh, haka ne, muna cire record label album hakan sannan ina da waƙoƙi na daban.
Kai yanzu kayi naka waƙoƙinka daban? Kaman guda nawa kai?
Single ina da waƙoƙi na guda biyu da ƴar gata, sannan kuma akwai wanda na je na yi featuring wani yaro a Katsina, ana ce mar Lyrical Bahaushe.
Okay, guda. Eh. Okay. Okay, na ji, na ji.
Na yi featuring ɗin shi sun Sara.
Okay. Eh, okay, to a cikin waƙan kai ma kaga duk waɗanda duk ka fara kenan ko?
Eh, eh, so ina so zan sa su shi ma cikin album ɗina. Dan akwai tracks yanzu guda biyar a rubuce, guda uku nake so su haɗu sai su zama 10.
Gaskiya ne. To kai ma har da kai a cikin BIP da wannan waƙoƙin da aka yi videos ɗin kenan?
Wannan eh, har da ni.
Ina sama suna kasa ana biya na BIP, eh. Eskimi ne na ce ku je mu je dan ana biya na BIP kuma ka taɓa mu zaka sha aiki, eh. Suna ta baki ku je ku ce musu ana biya na, kun san ana biya na BIP.
To kai kuma fa Moscow?
Eh, ni ma ina cikin VIP ɗin. So gaskiya ban fara working akan album ina ba. Muna working akan album na wannan, as in shi record label namu gaba ɗaya, group group da muke kenan. Yanzu mun gama working akan album ma, is already done.
Gaskiya.
So yanzu amma kuma ni album ina ban ma fara komai akai ba. So ko da ma zan yi amma epic album ne, saboda gaskiya yin album ɗin na da matuƙar wahala a matsayin na ɗalibi.
Eh, gaskiya
Yanzu na rubuta complete album kuma ina karatu, gaskiya zai mugun ban wahala.
gaskiya ne. To yanzu kai kuma fa DJ Samis ko?
So sai dai epic.
Eh, duk tare muka yi bidiyon. Ina cikin waƙan dan ni na yi taking ɗin chorus ɗin ma.
Okay, to akwai wani waƙa kuma wanda na ji kun yi, me ya masu wakan ne?
So,
In money ne,
Money and fame ba, money and fame.
Money and Fame.
Money and Fame ko?
Eh, Money and Fame.
All I want is the money and fame.
Money and fame. Tell all niggas we ball in the game, ball in the game. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all niggas we top in the game, top in the game.
Ku kawai kuna neman kuɗi da to a san ku a duniya ne da kuma stardom.
Eh, to dan shine abin da na ga yafi sauƙi in akwai kuɗin ko fannin zaman lafiya mu ma da mu iya contributing.
Wato sai kuna da yan canji ba to ai ka san kai fa artist ne.
Eh.
A cikin waƙa ka zaka iya ba da gudunmawa kamar ko da baka ba da kuɗi ba a cikin abin nan ba, zaka iya amfani da music, ka gane haka, yi wa mutane bayani kuma su fahimci saƙonka. Amma kusa na fahimci a Money and Fame ɗin nan ma kun fi dagiya, kamar ita ce waƙa da na ga ta fi dan muku daɗi, saboda kawai kuna buƙatar ku samu yan canji sannan kuma a samu fame kenan ko? To na fahimta, amma dai bar tukuna za mu dan tafi dan hutu rabin lokaci ne. In mun je mun dawo ne kuma za kuma mu zo mu ta mu daɗa tattauna akan Money and Fame din da kuma videos din da kai. So masu kallo, muna tare da ku cikin a wannan shirin namu kenan cikin garin Yobe, cikin Damaturu. Ku zauna gaban talabijin din da za mu dan tafi dan hutu rabin lokaci. In kuma mun je mun dawo fa za mu dora daga inda muka tsaya. Fa kada ya ba kuma manta ba, Nomis G ne yake cikin garin Yobe, aka The House Rapper yake kai. Ku zauna.
Every day, all I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we ball in the game, ball in the game. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we top in the game, top in the game now.
Alright up, baby, let me rap. Kaɗan kaɗan baba, yanzu muka ba su gap. Go check the map, ina yan tusa, maza ku gusa, ba su da fame, yanzu mun musu kusa. Ina suke sun ware girman hip hop, kaɗan rage kuɗi kawai zuba suke. Tada wuya ana rola, kuma suna Fanta muna Coca Cola. Yan karya suna ta yi mana bula, ba su da zafi balle ma mu kula. Go check the countdown, we are my ruler. I'm getting this fame now, I'm getting the moolah.
Money and fame. When I tell them we are making on them. When I tell them we are better than them before I got my name. Na zo da wuri suna bi na guri guri ina ba su iri iri. Kuma haka nake freestyle babu shiri. When I come around, when suke mini, yeah, I am the boss. Siga ko da yaushe party, you know I am the king. Shi yasa na zama party. You already know, guys suna mini shiri gara heta suna wari suna gani ni na party. Sun ga ko da yaushe I'm a to the check cause
All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we ball in the game, ball in the game. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we top in the game, top in the game. Top in the game, my you know. We give you the hit and they give us the dough. I dey pray to God to show me the way, show me the way to double my hustling every day, every day. Ka ba mu gida da mota, campaigning myself like a looter. Ai yanzu ai dole mu huta, Mama Africa.
Convoys all over, hanging all these guys that like the flows. Money and the fame gonna get them break. Rolling in the city 'cause we know we the best. We gain, yo, niggas gonna get down, celebrating on the stage and all the cities are balling. Gotta follow back and we keep balling, keep flexing, 'cause I see steady. For sure I'm really ready, you be busy, I steady, my flow speed.
All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we ball in the game, ball in the game.
Ok, so a barka mu dan da dan a hutun rabin lokaci. Yanzu Edi na mun dan tafi kafin dama mu tafi hutu. Muna dan magana cewa a Money and Fame. Kai kawai dama ita wannan waƙar da kuka ce aka ce Money and Fame din, kai kawai kun zo ne kun ce bari ku tsara ta?
Eh, da ke kasan muna da producer da artist din. Sun kawo mun idea, na tabbatar cewa ba wani abu ba ne na zagi da wani abu. In dai na ga abu ne wanda zai isar da message, zan ba su go ahead sai su yi.
To a cikin bidiyon kun nuna cewa kun nuna duniya cewa ku ba kuɗin kuke nema da fame din.
Eh to, eh, haka ne, haka ne sosai ma.
To a ina aka je aka yi bidiyon?
An je an yi shi a Kaduna ne.
A Kaduna? Me yasa kuka je Kaduna?
Eh, saboda a lokacin mun yi hitting wani opportunity ne, saboda mun je wani competition ne kuma mun je a festival na music a can Kaduna din.
Festival. Na music Shine sai kuka amfani na ce ko a'a an ce ai ya kamata ku nuna Yoben ku.
Ka san Yoben ku ne nan za ku tsaya. To amma tunda kun ce kun yi amfani ne da dama kun je wani competition da kuma festival, sai ku ce bari ku ɗauki wani locations ɗin daban ko wanda dai at least za ku ɗan yi mix a nan. To Money and Fame still da MSK ne kenan ya directing ɗin shi video ɗin da sauransu, wanda na tabbatar da cewa a cikin shirin zafafan waƙoƙi guda 10 za a ci gaba da ganin su. Sannan kuma a nan ma gashi cikin shirin H hop, kuma jama'a da dai yau na san za su kalli wannan bidiyon. To.
Labarin babu daɗi, flashback, wallahi kullum muna cikin yaki. People na kullum kusa biyu babu daɗi. Ga mata na aure amma babu sadaki. Critical condition mun shiga muna ta tsaki. We keep praying dan Allah ya ba mu sauƙi. Ba mu da abinci sannan ga babu aiki.
Yanzu abin da za mu tafi irin shine next, ka gane waƙoƙinku waɗansu irin saƙonni suke badawa?
Eh to, gaskiya yawanci waƙoƙinmu da muke releasing gaskiya masu ma'ana ne, saboda bana bari ma su cire wani waƙa wanda zai zamanto waƙa ne wanda mara hankali haka.
Gaskiya ne.
Dan yanzu recently ina ga kai ma ka je studio ka ga wannan music ɗin da muke so mu releasing, wannan song ɗin na Peace and Unity ɗin nan.
Na Peace and Unity, eh, gaskiya ne.
Yawwa, wannan shi complete sako ne yake so ya isar saboda zaman lafiya da haɗa kai tsakanin Christian da Muslims, wani any other religion. A zanna lafiya shine zai sa duniyar mu nan kowa ya ji.
Gaskiya ne.
Da abinci sannan ga babu aiki. Mun gode Allah domin ya ba mu sauƙi.
One love, one love, all we need is zaman lafiya. One love, one love, all we need is peace and unity. One love, one love, all we need is zaman lafiya. One love, one love, all we need is peace and unity.
Assalamu alaikum my people, ku saurare ni. Addu'a nake yi malam in dai sallah, buri na ƙasa ta ta zauna a lafiya ba.
To yanzu abin da za mu je yanzu za mu taɓa wani wuri ne, abokina nake so mu taɓa, Ahmad, wanda shi kansa na yana a cikin ɓangaren ku su YEF ɗin da sauransu. To amma shi yana da wani labari wanda nake a ni kaina na ɗan tausaya masa, kuma na ji daɗi, kuma ina farin ciki inda har Allah ya yi dai yana da ransa dai har yanzu. To Ahmad, kai dama na samu labarin ka kwanakin ba lokacin da mazaje suke ta aikin nan a gari, ko ba ka ba, MBH, na an ce kamar sun taɓa harbar kama kai a kafa.
Eh, haka ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Gaskiya ne abin ya faru da ni, kuma gaskiya abin ya zo ya faru da ni saboda ni ma ban taɓa tsammani haka zai faru da ni ba. Sai dai alhamdulillah, saboda Nomis ka gani nan, ban taɓa tsammanin cewa wannan kafan zai tashi ba.
Allah.
Har ga Allah. Amma alhamdulillah, yanzu wai ni ne na yi karatu, karatun da har ya kai na zo na yi graduate. Babu abin da zan faɗa illa in gode wa Allah.
Yanzu ka gama service ɗinka?
Gaskiya na gama service na, alhamdulillah.
Gaskiya. To amma lokacin da wannan abin ya faru a cikin garin Damaturu, irin kana zaune ne ka gane da su a cikin unguwan mutanen baka sani ba, ko kuma ya aka abin ya faru?
Eh, gaskiya Nomis, lokacin gaskiya irin muna zaune ne kawai lokacin gaskiya suna shiga cikin mutane ma haka. To irin ana maganan su nan sai ya kai magana, sai nuna cewa gaskiya ni bani son wannan magana a bari. To a sha lokacin ashe akwai ɗaya daga cikin su yana cikin mu. To lokacin ne dai sai ya ji wannan abun. To ashe ni ban sani ba, lokacin ma yana ta kewata.
To yana ta zagayawa ya ga ina zaka je.
Yauwa, to shine kawai dare na yi. To amma before kafin daren ma dai na samu irin majalisa irin da na sani da haka. Na faɗi dai na ce to ban dare yayi fa, kamar na sani. In dare yayi fa da Allah kun ji bindiga kawai ni ne, kamar ma kawai na sani.
Allah sarki.
To dare na yi kawai na kama hanya kawai zan fito bakin hanya kawai sai na ga mutane sun tankaro ni. A ina ganin su kawai sai na ji abin da ka san abin kana ji abu zai faru da kai in ka sa jiki zaka ɗan ji a jikinka haka.
Eh, zaka dinga ji,
Kawai sai na ɗan tsaya haka ne, sai mutane suka to suna towa gurin sun kusa da ni haka. Kawai na ga an cire bindiga. To na ga gurin fili ne, in na gudu abin za su yi ɓata ni sosai. Sai na yi ɗan ture su haka, na ɗan ba su haƙuri haka. Da na ba su haƙuri kai su ɗan ja baya haka, irin na ɗan ture su gaskiya da ƙarfi, sai na gudu. To bindigan fari kawai sai na ji shi a kafa na. To gaskiya yawwa. To gaskiya baran iya gudu har can ba, sai na faɗi haka.
Sai suka bi ka da harbi da yawa, amma Allah bai sa dai harbin ya same ka ba, sai same ka nan kafarka kenan.
Sosai ma, sosai ma.
Kuma sai bullet din ya fita.
Ya fita.
To a lokacin ka faɗi ne irin a kwance na ganin ka mutu ne?
Eh, lokacin gaskiya na faɗi, amma ba su yi tsammanin cewa na mutu ba. Suna tsammanin cewa eh sun harbe na ban mutu ba. Sai ɗayan ya kama hanya ya tafi. Ɗayan kuma sai ya fara tunkaro ne akan to da nufin Maybe in ya zo zai ƙarasa ne da sauransu. Ina kusa da wani gini haka. To sai na yi da na tabbatar cewa mutumin nan fa ya zo ya same ni gaskiya, to maybe ya ƙarasa da ni, maybe dai wani abu zai iya faruwa.
Gaskiya ne.
To ko sai na yi tsalle na kama gini. To kama gini da zan yi, sai ta harbin gini.
Eh, ya ta harbin gini.
Eh, ta harbin gini.
Harbin kai ke ta, amma dai kawai bai same ka ba ne.
Bai same ni ba. To Allah dai ya kare.
Eh, kai kuma sai ka fada cikin gidan da sauransu.
Very good, very good. To Allah ya kare, kawai na fada cikin gidan. Daga gidan ma na sake samu dai, da yake anguwanmu ne, na sassan irin lunga haka.
Wuraren,
Eh, na samu wani waje, na samu na Alhamdulillah.
Yanzu gashi kuma har ka samu lafiya, ka karasa karatunka da sauransu.
Gaskiya, alhamdulillah, gaskiya.
Kuma dan na tabbatar da dama duk wanda ya ganka ma, abokananka da me iri duk kuna jin daɗi yanzu.
Sosai yanzu.
Ka gane yau tunda dai gashi kuma muna ganin cewa zaman lafiyan, ka gane, yana ta dawowa. Amma yanzu da fatan dai kuna zaman lafiya, tun da gashi na san cewa kamar yadda kake gaya min da cewa kai kana ma kallon Arewa, kana samun waɗansu idea da sauransu, cewa don ku tashi ku nemi na kanku. Kuma kullum Nomis yana muku maganar zaman lafiya, zaman lafiya da sauransu.
Gaskiya Nomis, gaskiya kamar ina jin daɗin ganin program. Idan program ma idan ana na Arewa, in bana ganin ka, gaskiya bana jin daɗi.
Allah sarki.
Ina jin daɗin sa the way yadda kake advertising na matasa kan gaskiya kar a zauna zaman banza.
Gaskiya ne.
Kowa ya nemi sana'a. Sana'a yana da kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kuma gaskiya Nomis, kamar yadda nake gaya ma yanzu, dabba na Damaturu ma ya san cewa an samu zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To kaga babu abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kuma gaskiya mun gode wa Arewa 24 saboda this is your first time da kuka zo mana Yobe. Babu abin da za mu gaya muku, Allah ya ba ku ci gaba a aikin ku, Allah ya taimaka. Mun gode sosai, Allah ya saka.
Gaskiya ne. So yanzu kamar yanzu kake cikin nan YEF ɗin nan, cikin mutanen ka ne nan gasu da sauransu, kai ma akwai wani ɓangare kenan da za ku ba shi gudunmuwa kenan shi ma ko?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya ne. Dan na san dama tun da dai ita wannan ƙungiya haka take, tana duba kowane ɓangare ne.
Sosai ma.
Yawa, tana ba mutane. To yanzu abin da za mu ce shine yanzu a nan ai ya kamata ce Cizo da kai, tun daga abokin ku nan, ka gane, ya sha dalma kuma Allah ya taimake shi, ka gane, ya ware an saki wata waƙa, ka gane, wanda jama'a za su dan san cewa fa ɗaya daga cikin kuma fa ya yi escape, ya tsira, ko ba ka ba ne da su. Amma dai masu kallo dai kuɗan suna a inda za mu dan tafi dan hutun rabin lokaci, in ko mun je mun dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya.
All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the we top in the game, top in the game now.
All I need is money and fame. Come on, we on the game, growing high like a smoke of kush. Sky is the limit, damn gonna start. Fresh, fresh flows. I talk too much, rough rasta. You know we the best. Going high every day, 'cause get money. Pain no more, chilling for more. All I do is just get the cash. Calm down. I'm gonna be a star. Kana da haƙƙi a kaina ne, to karya ne kuma 'yan na'una sun gane.
We give you the heat and he give us the dough.
Rough.
I dey pray to God to show me the way, show me the way. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we ball in the game, ball in the game. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we top in the game, top in the game. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we ball in the game, ball in the game. All I want is the money and fame, money and fame. Tell all the niggas we top in the game, top in the game now. Money and fame, ball in the game. Money and fame, top in the game now.
One love, one love, all we need is zaman lafiya. One love, one love, all we need is peace and unity. One love, one love, all we need is zaman lafiya. One love, one love, all we need is peace and unity. Feel so sad when I heard a gunshot. People dying everywhere.
Ok, to barkan mu dan dawo daga dan a hutun rabin lokaci inda za mu ci gaba cikin wannan shirin. Yanzu abin da zan so in ci a Cizo, kana makaranta ne kai?
Ina makaranta.
Okay, wani
Kuma ce ma ni graduate ne, diploma graduate.
Ok, diploma.
Graduate.
Akan me ka je ka karatu?
Estate management.
Yes, watan kana son a gaba kenan ku dinga ɗan raba mutane gidajen nan da ɗan sauransu.
A dinga kawo mun da ina managing nasu.
Eh, ana dan managing da sauransu. Duk wanda ya ki biyan kuɗin haya ma sai kusan da za ku da shi. Eh,
Ya san me saura ai.
Gaskiya. To kai kuma ba ina kake karatu?
Ina nan Yobe State University ne.
Okay, me kake karanta?
A nan garin ina studying physics.
Okay, physics.
Eh.
To yanzu kuma level nawa kenan?
300 level.
Okay, 300. Kai ma wata an je irin semi final ɗin nan.
Haka ne. Gaskiya kan yanzu ana hango.
Wanda an kusa zuwa faɗan ƙarshe.
Aski ya zo gaban goshi kawai.
Eh, gaskiya na. To a Masco fa?
Eh, ni ma ina University of Maiduguri, 300 level.
300, wani course kake karanta?
Environmental biology.
Okay, environmental biology. Shi kuma kansa DJ Samix?
Ni ma graduate ne na diploma. So na statistic na karanta lokacin diploma, amma yanzu ina so in furthering in koma computer science dan ina son programming sosai.
Gaskiya ne, saboda ka dinga dan haɗa mutane waɗansu 'yan dabaru haka da sauransu ko.
Eh, haka.
To yanzu abin da zan ci, yanzu ya kake da su kai a AD? Kaga nan su yara ne matasa da suke tasowa. Shin da ka tashi sani ɗinsu, ka je ka zauna da iyayensu ne ko don guarantor nasu da ka zo ka haɗa su?
Eh, gaskiya ka san da ke komo mu mun bi shi a tsare. Eh, so lokacin da muka bayan sun ci wannan competition din, mun zanna da su kuma mun gaya musu akan kowa ya kawo mana guarantornsa. So guarantor sun zo, mun karanto musu constitution namu tare da management namu, muka zanna suka ji constitution, suka yi signing su wayannan guarantors ɗin kenan. So daga baya kuma still su ma artists ɗin kansu suka zo suka yi signing na ainihin contracts a wannan YEF ɗin.
Da sauransu.
Kuma a gaban lauyan mu da sauransu, komi aka yi shi
To yanzu kamar yanzu ku da kuke makaranta, kuna ana ware wani lokaci ne da in an je makarantar an dawo, ko kuma weekend ne kawai ake aiki in babu makaranta?
Eh, actually ka san ba ma san abin da zai affecting students. Duk abin da muke muna so mu yi motivating nasu ne saboda su samu abun yi, kare zamanto makarantar aje a dawo ba abun yi. So yawanci activities namu muna yin shi ne ma Sunday.
Gaskiya ne. To kaga abin da ya sake ni kuka burge ni ma, so duk yaran da na taba a cikin waɗannan YEF din, zan ga wancan na karatu, wancan na kaza, wannan na kaza da sauransu. Kaga wannan wani abu ne da yana cewa ba zaman banza ake yi ba. Kuma kullum abin da ake so kenan, matasa su tashi su gane in ba su je sun yi kazan nan ba fa akwai matsala.
Kwarai da gaske. Ah, akwai matsala sosai.
Yawwa, shi so da shi karatu tsaro ne a gefen security ne, tana kwabewa can ba kai duk abin da ya iya yiwa sai ka ce kai ware.
Sosai ma. Bari a je wani
Eh, kai gaushe ka gane, sai ka ɗauko wannan kwalin. Sai a samu wani aiki, ka gane ko ba haka ba?
Maƙala sosai ma.
Yau wanda za a miki. Amma wani ya ce kawai shi ba zai karatu ba, shi ba zai tsaya nemi wani handwork ba, irin aiki na hannu da za ga mutane yara matasa suna yi. Wani daga cikin aikin hannun nan za ga yake tashi har Allah ya yi mushi kuma, ka gane, to a buɗa masa, ka gane, sai ga ya zo yana taimakon ƴan uwansa da ƙannansa da waye da sauransu. To.
Ba mu da case, kuma kun san ba mu da case.
Hakan take.
Ba mu da case, kuma kun san ba mu da case.
Hakan take.
Ba mu da case, kuma kun san ba mu da case.
Yes, haka ne.
Mu ba mu da case, kuma kun san ba mu da case.
Yanzu kamar su ɗin nan, Cizo, zan so in ji kai wani ƙalubale kada kake dan fuskanta kai?
Gaskiya akwai ƙalubale sosai ma, saboda ka ga yanzu kamar yanayin garin nan namu yadda muke ciki da ke dan gaya ma a cikin Najeriya da gaba ɗaya ba inda yake irin a ce Borno da Yobe irin kamar addinin. To so ba kowa ba ne za su dinga ganin kamar abin da kake nan kamar irin iskanci ne haka ko kuma wani abin da dai ba shi ba ne, ka gane? To mutanen da kake zaune da su dai za su dinga irin ma kaga ai ba kalubalen da yake wannan.
Gaskiya ne.
Saboda mutum ne wanda zai zo na ma cewa kai you are not doing the good thing, kuma kai you are trying to pass a message, amma kuma sai a ce ma a wai waƙa ko kuma me me me.
Gaskiya ne.
Ina so ne duk kowa gane cewa duk abin da mutum ya yi ya fito daga cikin zuciyarsa ne. So mawaki ba ɗan iska ba ne.
Gaskiya ne. Abin da kake so ka nuna wa mutane, wannan ɗaya daga cikin a kalubalen da kake samu kenan. To kai kuma fa a yanzu masu fa kana da wani abu irin da kake tunani wanda shi ma ƙalubale ne a wurinka?
Eh, to gaskiya as of then, irin a baya lokacin da dai na fara harka ta wannan music, gaskiya na fuskanci ƙalubale, amma ban da yanzu, saboda a baya lokacin da aka fara, mutane irin mu gaskiya ba su ma saba da irin abubuwan nan ba. Yanzu kuma da ya zama ina yi, wasu ma daga gefe suna yi, muka ɗan yawa, Sun gane menene manufar mu, cewa fa wannan abin da muke ba wai muna yin ta ne wai ta banza haka ko ba.
Suna kallo. Eh, suna kallo. Da sauransu.
Akwai dai abin da muke tattare da shi a ciki.
Gaskiya ne.
To sai mutane kawai idan su ya waye, kawai sai suka gane cewa abin da muke fa ba ta da wani matsala. To yanzu kaga ba wani ƙalubale gaskiya, sai dai godiya.
Gaskiya ne. To kai kuma fa?
Sai godiya.
Peace and unity.
That's all we need. Yeah.
Ni challenges ɗin da na samu daman shine a da financial ne.
Okay, financially?
Eh.
Irin babu su canji.
Eh, yanzu kuma Allah ya sa YEF ya zo.
Eh, ana dan samu, eh, ana dan samu, ana kula da
Akwai canji. Kuma ba mu da case.
Bamu da case.
Akwai wani track namu daman ba mu da case.
Eh, ba ku da case.
Daman dan samun canjin da aka yi ne.
Abin da sake na kuke faɗa ba ku da case ɗin kenan.
Eh, ba mu da case.
Eh, saboda da can su fa waɗannan batir ɗin, kasan su ake kira ma batir. Ba ka da caji akwai matsala.
Haka ne.
Eh, ka gane, za a ga mutane rayuwar da suke ma a one bar suke rayuwar su, ko ba haka bane?
Haka ne.
Dan cajin kaɗan ne shi yake dan manage da shi can kafin da ya ji a dan samu wani abu dan daɗa abin nan. To amma tunda kun samu gun da kuke dan samun gudunmuwa da sauransu, kaga yanzu kamar ba ku da case ɗin kenan da sauransu ko? To yanzu Edi, menene plan ɗin ku a gaba, burin ku da kuke son kaga ka kai ga waɗannan artist ɗin kowa cimma burinsa?
Eh, to gaskiya ni buri na, especially youths, ba ma kaɗai artist namu ba, wasu ma da suke wasu others wajaje da sauransu. Ina so in yi ƙoƙari ne in ga na yi motivating youths, a ce yau wannan ya kai ga wani gaci, ya kai ga wani burinsa, in ya cima burinsa.
Gaskiya ne.
Eh, but amma mu ba wani tunaninmu wai iya mu ba tunaninmu wai mu muna neman wani interest in return bane. Mu muna ƙoƙari ne mu ɗaga yara, shi yasa za ga a motar mu ma we grow by lifting others.
Gaskiya ne.
Yawa, we are just lifting others saboda mu ga mutum ya je wani gaci. Yau aka ce an waye gari wani ya ce wannan ai ya zama wani abu, ai Edi ne ya mun hanya da sauransu.
Gaskiya ne.
Wallahi ni shine jin daɗi na.
So da kana bani, akwai labari da kake bani, mun shiga cikin gari kace wani titi ne, dogon titi kake nuna mun shi. Ya sunan wannan titin?
Eh, junction na Gwange.
Ok, na Gwange ko junction kenan, wannan babban titin. Kana gaya mun cewa akwai lokacin da ma kuna fitowa babu kowa, kwana da kwanaki babu wanda suke bin layin gabaki ɗaya, saboda kawai a cikin tashin hankali ake. Ko ina da ina ganin bullet can san kai nake ta ganin ni ma ba da kaina da na ji kana ban labarin daɗa fa natsuwa fa ne sosai. Na ce yanzu nan da mutane ba sa wucewa, aka ce eh, shine kuma Nomis G ya duro nan, eh, ko ba haka bane? To watan dai yanzu an samu zaman lafiya kenan kana ganin, kuma da wannan entertainment din na san da kuke ta wayar da kan mutane a zo a nishaɗantar da su da da babu, ko ba haka bane? To kuma gashi yanzu an zo kuna ta yi, kuna ta kokartawa haka da sauransu. So kana ganin cewa kuma dan akwai a House of Speaker naku na House ɗin ku.
Assembly.
Eh.
Adamu Dala Dogo.
Yau Adamu Dala a Dogo yake cewa da ni a Nomis G ya na yi mamaki da na gan ka zauna nan garin namu akwai mutanen ne. Na ce akwai mana, ai mu duk inda suke a ko ina mun san su, kuma da nan mun riga mun san su, amma lokaci ne kuma muke da zamu zo mu ba su gudunmuwa. Shi ma da kansa sai da yin magana, Nomis G an samu zama kullum da an taba ka an ce ka zo kaza, sai ka ce kai ba za ka zo ba saboda tsaro, saboda ka, amma mun samu zaman lafiya. Ko ni kaina na gani dan wannan titin ma kansa da muke magana ka ba ga jama'a ko ina ana tafiya, ana ta kasuwanci, waɗansu abubuwa suna ta wakana. To kaga wannan alamu ne na cewa fa zaman lafiyan ya fara kankama, kuma kai ya matsa, ya matsa.
Samu ma ai gaba ɗaya.
To amma akwai wani gudunmuwa da kuke gani ita gwamnatin ku take baku na kan waɗannan abubuwan? Domin abin da muke so shine fa gwamnati dole su shigo cikin irin wannan tsarin. Akwai wani fa ba music bane ya iya ba, talent ne kirshi na wani abin, wani zane ya iya, wani me ya iya, ga su nan da dama. To muna son mu ga cewa gwamnati tana shigowa tana bawa matasa gudunmuwa. Sannan kuna da NGOs fa a nan wurin.
Kwarai da gaske.
Eh, ka gane, shin su ma kansu ya kake gani, wani kira zaka yi wannan?
Eh, gaskiya ina duk da ma cewa gwamnatin mu tana ƙoƙari, kamar shi gwamnan mu Alhaji Ibrahim Gaidam yana ƙoƙari sosai matuƙa, especially wajen irin su karatu, wajen asibiti, wajen lafiya da sauransu, yana ƙoƙari. Amma muna
Wajen entertainment nake tambayan ka, gwamnati sun shigo cikin suna baku gudunmuwa? Don abin da muke kira kenan, muke son ko ina gwamnati tana bawa 'ya'yanta gudunmuwa don su ma su kai ga wani gaci.
Ai ka ji da bakinka abinda speaker mu na House of Assembly ya faɗa ma, ya ce su ma za su zo su sa hannunsu su taimaka su ma sosai, tun da gaba ɗaya youth ne. Muna so through wannan social activities ɗin nan a yi passing, especially irin wajen da affected areas, a bi through entertainment wannan zai kushar da mutane abu da yawa.
Gaskiya ne. To shikenan, yanzu za mu dan tafi hutun rabin lokacin da dai time din namu ya kusa, kuma mukan ce ba mu da lokacin bata lokaci, domin shi fa agogo juyi yake, amma zuciyar maza kawai duka take tana tashi, saboda kullum ana tunanin abin da za a ci ne. Shi sa muke tausayawa mazaje. Eh, duk wani namiji muna dan tausaya masa, ko muna da addu'a, ka gane, Allah ya buɗa musu hanya su ma su taimaki iyalansu da saboda ku zauna gaban talabijin.
Yawa. We start the peace. Haka ne, haka ne. Ana biya na, kun san ana biya na VIP. Ana biya na, kun san ana biya na VIP. Ana kirana, Kun san ana kira na VIP, ana kira na, kun san ana kira na VIP, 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 VIP. Ni I'm a VIP, VIP, VIP.
Suna kira na VIP, money too much, CBN, we rocking with the best, no TLC. I talk too much like BBC, taking over town, APC, Chizo Virus YEF. Shout out to all my fans and friends, Team Vian kuma na dafe.
Ina sama suna kasa, ana biya na VIP, eh. Eskimi ne na ce ku je mu je dan ana biya na VIP, kuma ka taɓa mu zaka sha aiki, eh. Suna ta baki, ku je ku ce musu
ana biya na, kun san ana biya na VIP, ana biya na, kun san ana biya na VIP.
Ok, so barka mu dan daga dan hutu rabin lokaci. Yanzu AD da dai gashi lokutan sun taho ƙarshe. Zan ce yanzu abin da nake son tambaye ka dan mutane san ka kaga san tukuna wani ne shi kansa DCO. Yanzu shi CEO din na san su waɗannan yara ne matasa da suke dan tasowa. Shin kai kana da iyali?
Kwarai da gaske ina da iyali.
Eh, ni na sani, amma jama'a nake so su sani.
Kwarai da gaske Ina da iyali.
Ka gane? Eh, kana da aure?
Ina da aure, ina da mata ɗaya, ina da yaro na ɗaya.
Kuma dan yaron ka dan ni kana na dan posing da shi ma ke na ɗauki hoto da shi da sauransu.
Ka ɗauke shi ka ɗan yi sosai ma.
To yanzu Edi, wannan wurin naka ne wannan wurin ko a'a haya ne kuka yi na gwamnati ne wannan?
Wannan gurin mun yi providing nashi ne musamman saboda YEF Records ne.
Okay.
Saboda others activities namu da sauransu hakan nan.
Gaskiya, domin kaga anan ne ake training artist din.
That is
Kuma sannan wani mini park ne da mutane za su zo su kansu a dan nishadantar da su.
Exactly.
Da so shin za ku dinga hada shows ne a nan wurin ko da yaushe yanzu da kuna son ku ci gaba da wayar da kan mutane?
Gaskiya da muna yin shows a Yobe Got Talent, muna yi every Sunday. So sai na fuskanci cewa in muna yi every Sunday zan dan shiga karatun yara na ɗin.
Gaskiya.
To shine muka ɗaga shi yanzu a wata ne muke yi sau ɗaya.
Na gane. Shi Ahmad, na san dai kai yanzu normal dai yanzu ko?
Eh,
An riga an ware ba tare da wani abin nan ba, an samu kwanciyar hankali. To yanzu akwai wani irin kira da zaka yi irin kamar matasa ko kuma yara da suke wanda kansu bai waye ba, wanda za su iya shiga irin waɗannan abubuwan?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya akwai wani kira da nake son yi wa matasa. Har ga Allah gaskiya akwai wata wannan rayuwa da muka shigo, gaskiya ba wai rayuwa ba da muka zo matasa ko matashi zai iya zama wai zaman banza haka. Gaskiya wannan ba lokacin shi bane. Ka tashi ka nemi na kanka. Gaskiya yana da kyau, saboda yanzu in baka da shi babu wanda ma zai kalle ka.
Gaskiya ne.
Har ga Allah. To gaskiya ina kwaɗaitawa matasa akan gaskiya su shigo irin harka kamar yadda muke wannan harka da muke na YEF nan.
Iya.
Gaskiya mutane kar su mana wani dogon tunani ko kuma da su mummunan zato.
Tunani. Gaskiya ne.
Gaskiya harka ce wanda take to ba za ka taɓa tsammanin cewa muna abu mai kyau ba sai ka shigo ka ga abin da muke.
Sai ka shigo ka gani, sannan kuma ka danko daga taron da aka yi ɗin nan da sauransu, wannan concert ɗin jama'a sun gani.
Sosai ma, sosai ma, Sosai ma.
Sannan kuma banda wannan ma again kuma ga waɗansu abubuwa da suka ta faruwa da kuma wannan entertainment ɗin da kuke yi da ci gaban da ake samu da sauransu.
Game start, yanzu muka soma, step in the building, mu ne a sama, one two har 10, ko ina muka je mun kona, Kano, Kaduna, Katsina da Jigawa, anywhere we enter VIP and first class, that's DP. They wanna get me down, PDP, shine like a diamond, stars and moon, muna sama, get them down.
Feeling the beat and I go gaga. Feeling the boy like a randada. Feeling the boy, them a feeling the boy. Feeling the boy like a randada.
To yanzu shi Cizo fa ina son ya dan cije mu da dan wani ƙaramin rap. Cizo, dan saka mun wani dan rap kana cewa fa kai mai cizo. Eh, ko ba ka kiɗa ne ne?
Akwai ne?
Eh, to ai mu ba ko da yaushe zamu iya ba kiɗa ai.
To a sa kiɗa.
To a saka kiɗa? To kai zaka iya ba da cutar kenan.
Ga producer ma ya.
Okay, to gama DJ Samis ana. To za mu je. Tuta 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 tuta.
Za mu tafi.
Komai nawa zan baki when I take you down to my, zan busa miki kakaki gulma a kanki duk naki.
Ok, ashe Cizo zai iya, zai iya Cizo. Cizo da an tashe shi daga bacci mun yi da zaka ciji mutanen ma da sauransu. Shi kuma kansa watan Samis ne zai dan iya sakin dan Twitter ɗin nan. Watan inda mun daidai. To anan dai ban san ko kuna da wani abu da za ku dan ƙara bar jama'a irin gaisuwa da sauransu.
To gaskiya Babu abin da za mu ce, godiya mu na farko zai fara tafiya ne ga manajan, wato CEO ga AD. Na biyu kuma ga Nomis G, kuma da entirely ita Arewa 24 inda suka kawo mana wannan guduma. Gaskiya mun jima. Ni yanzu idan ka bar ni, ba zan taɓa tunanin cewa Nomis ne a gefe na, saboda ban taɓa tunanin abin da nke gana TV zai zo.
Gaskiya ne, zai zo har ya same ka.
Gani ga Nomis ne yanzu a gefe na, sai irin ina tare Nomis ne daga sai kuwa sai kuma gashi Nomis ne. To gaskiya muna mugun godiya ga Arewa 24 da kuma manajan Oga AD. Da Allah muna ba shawara kuma ga masu kallo su ci gaba da kallon Arewa 24, saboda Arewa 24 tana ba da abin da ya dace.
Gaskiya. To Edi, yanzu nan kai ne za ka yi magana, ka gane, na ƙarshe kan da za ka yi kira ga matasa da kuma godiya da za ka yi da sauransu.
Gaskiya ina kira ga matasa, especially youth namu na yanzu nan. Ya kamata za ka je ka samu mutane suna kashe jiki sai dai a basu. Kira da nake ga su gaskiya, kowa ya tashi ya nemi sana'a. Wani ma ba zai taɓa discovering yana da talent ba sai ya fara yunkurin neman wani abun da zai yi. So in ka nemi, ba a ne so dai ka nemi abun da bai da kyau. So duk abun da matashi zai yi, ya nemi abun da zai zo masa ta halak nashi.
Gaskiya.
Ina ga shine kawai shawara da zan musu. Kuma mun gode da duk mutane masoyanmu da duk wasu mutane matasa da manyanmu da kowa da kowa, mun gode sosai.
Gaskiya. To a masu kallo, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu kenan dai na H Hip Hop daga cikin watan garin a Yobe State, Damaturu. Sai kuma a sati na gaban da za mu sake haɗewa da ku cikin wani sabon shirin namu na H Hop. Kada ya kuma ta suna Amina Abu Umar, aka Nomis G, aka the House Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai.
Ina muka je mun kona Kano, Kaduna, Katsina da Jigawa. Anywhere we enter, VIP and first class, that's DP. They wanna get me down, PDP. Shine like a diamond, stars and moon. Muna sama, get them down.
Feeling the beat and I go gaga. Feeling the boy like a randada. Feeling the boy, them a feeling the boy. Feeling the boy like a randada. Ana biyana, kun san ana biyana VIP. Ana biyana, kun san ana biyana VIP. Ana kirana, kun san ana kirana VIP. Ana kirana, kun san ana kirana VIP. VIP, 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 VIP. Me, I'm a VIP, VIP, VIP. You deal with the best, you already know. DJ Sam is number one, no side, down to Lucky. So you can call me VIP. Oh na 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 na, VIP, yeah. VIP, yeah. Make you dance for me, so make I call you VIP, yeah.
They feeling the beat and they calling my name like a VIP on a roller. Me and my niggas in moda. VIP on the beat and DJ Samic 6 on the mix. You must support the song on repeat.
Oh yeah, na na na, killing the beat and I go gaga. Feeling the boy like a randada. Me and my niggas, we rolling the town. Wallahi babu kaman mu kuma dole su ba mu da ban mu. Yeah na na na, killing the beat and I go gaga. Feeling the boy like a randada. Feeling the boy, them a feeling the boy. Feeling the boy like a randada. VIP, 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 VIP. Me, I'm a VIP, VIP, VIP. Make you dance for me. Make you dance for me.